أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya tara mu a wannan bigire mai albarka, a wannan masallaci da ake mishi lakabi da masallacin ƙofar gidan Alhaji Magaji Direba, a wannan anguwa ta Barbai, bayan gidan mai martaba Sarkin Zazzau, a wannan gari na Zaria Local Government, cikin jihar Kaduna, Najeriya, akan munasaba ta wa'azi na aure na ‘ya'ya da jika. ‘Ya'ya da jika. A wannan rana ta Juma'a, wato 24 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, daidai da 3 ga watan 5, watan Mayu, miladiya haihuwa Annabi Isa dan Maryamu shekara 2024. A yanda muka karɓi bakoncin babban malami mai wa'azi ƙasa da ƙasa, da cikin ƙasar da cikin jihar da cikin local government ɗin ma da anguwan. Malam baya buƙatar sai an gabatar da shi a wajen ku. Duk mai zuwa karatu a nan sun san shi. Amma duk da haka, tunda an samu wani ci gaba, ya zama wajibi mu gabatar da shi. Wanda muka samu bakuntan Dr. Aliyu Rashid Makarfi. Wannan daktar da kuka ji na ambata, shakka babu an bashi wannan dakta na honorary. A takbir. Allah subhanahu wata'ala ya malam jagoranci. Kamar yadda na ambata, munasaba ce ta aure, na ce yara guda biyu ‘ya'yanmu. Na farko akwai Rubayya Abdullahi Magaji da kuma Muhsina Bashir Magaji, tare da jikayyanmu Karimatu, an gane ko? In ka ga dama ka ce El Sambo, in kuma ka dama ka ce Lawal Sambo. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya mamana jagoranci. Don Allah a saurara sosai saboda lokaci ya tafi, a bamu aron kunnuwa. Wannan bakunan a sanya mishi kwado, amma kunnuwan nan a buɗe mana su tare da zukata. Allah ya mamana jagoranci da shi da mu baki ɗaya, ya sa ma da ya faɗa mana abin da zai amfanar da mu, mu kuma in ya gaya mana mai amfani da shi, ya ma waɗannan jagoranci a cikin gidajen da za su tafi. Allah ya sanya albarka. Malam, tafaddal mashkuran ma'juran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah da ya mana arzikin haɗuwa a wannan rana ta Juma'a 24 ga watan Shawwal. Hijiran masoyin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ke daidai da 3 ga watan 5 shekara 2024, lissafin miladiyar wa Annabi Isa ɗan Maryam. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai tsohon tarihi don gabatar da wannan walima da malamina kuma babana Malam Jafar ya gabatar da ni. Na samu wannan gayyata ta hannun amini na Malam Hassan Ya Musa kuma Malam Hassan ya ta nanata min cewa lalle yau da yamma ne. To muna ba da haƙuri ba a zo da wuri ba, duk da yake su malam na yi tsammanin zan zo in tare ana wa'azi sai mu ɗora. To amma za mu faɗi kaɗan daga cikin abin da ya samu, tunda anguwa ta masu tarbiyya ce, kuma babban abin da ya fi faranta min rai, babban abin da ya fi burge ni, babban abin da ya fi min daɗi shine duk wacce za a aure a Kwarbai a wannan gida ko a wannan anguwa, sai dai a tuna musu abin da suka sani don sun samu tarbiyya. Iyayenku Allah ya musu albarka. Yadda muka haɗu a nan, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Babana, na gama bincike, duk matan da suke Najeriya, matan Kwarbai kaɗai suke da abubuwa guda bakwai. Matan Kwarbai su kaɗai suke da abubuwa guda bakwai. Ka ji wata ko? Ta ce Allahu Akbar, ka ji magana da Hausa ko Larabci ne uku. Kaga matan Kwarbai, nan ne za ka samu mace tana da ilimi. Nawa? Ga hankali, ga tarbiyya, ga tsafta, ga yanga, ga wulaƙanci. Ai malam kuma sun yi dariya. To, ka ji Zainabu ta ce saura ɗaya. To Zainabu, ba zan ƙarasa ɗaya ba tun da kun yi dariya. Abin da nake so nuna muku, mun zo ne don ɗan karanta muku ɗan wani abu kaɗan ko in tunasar da ku wani abu kaɗan. Amma da za mu taho mun ɗan samu jinkiri, shi yasa ku gan tare da wasu aminai na nan da muka taho tare da su. Wato waɗannan bayan Allah manyan mutane ne. Wannan Malam Muhammad Kabir Abdulhamid daga Sabon Garin Zaria yake, gashi nan kusa da ni. Shi ne sakataren masu mata ɗaiɗai na ƙasa baki ɗaya. Wancan ko na kusa da Malam Hassan, wani malami ne mai duniya, wato ya shaƙi kuɗi, ga karatu, ga wulaƙa, ga mutunci. Sunan shi Malam Muhammad Bello Gusau, mutumin Kaduna ne. Saboda haka duk mun zo ne mai muku murna, mu yi addu'a wannan aure da za a yi, Allah ya sa auren nan a gidan aljanna. Duk wani abu da ake samu na damuwa a auren nan, Ubangiji Allah ya ɗauke shi. Kuma wani mutum a ƙasar Saudi Arabia ya taɓa auren wata mata wanda zuwa yanzu suna nan. Sai da ya lissafa tsawon shekara 11 daidai suna zaune da matan nan, bai taɓa samun matsala ba. Saboda auren matar da ya yi. In ya fita gida har ƙosawa ke dawo gida don ya ga matarsa. Kafin ya kai ofis ta kira shi, kafin ya dawo ta shirya mai abin da yake so. Idan ya zo gida zai same ta cikin farin ciki. In zai fita, zai fita da farin ciki, ya dawo da farin ciki. Sannan ya tashi yana sallar dare, sai zuciyar shi ta gaya mai ta ce kai ya kamata in ma iyayen yarinyar nan addu'a mai yawa. Ya roƙi Allah da iyayenta da suka haife ta da wanda suka rene ta da wanda suka tarbiyyantar da ita, Allah ya ba su gidan aljanna. Bayan ya idar da sallah ma sai da ya ɗauko takarda. Ya ce bari in rubuta takarda zuwa ga iyayenta in masu godiya. Ya yi yabo ga Allah, ya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi, ya ma iyayensa addu'a. Ya ce da iyayensa, iyayen wannan matar tasa su ne sirikai. Duk mutumin da kaga baya daraja sirikai shi, wallahi ba mutumin arziki ba. Shi yasa ga baba ba ma wasa da sirikai. Allah ya sa mu gama lafiya. Kai da kai nake magana? Saboda haka ya rubuta musu addu'a, ya ce yadda kuka bani wannan ya, Allah ya ba ku kyauta gidan aljanna. Ya ce yau tsawon shekara 11, ya ku ban taɓa mun tsawa ba, ban taɓa mata faɗa ta yi girman kai ba, sai dai ta bani haƙuri. Ban taɓa zuwa ɗaki na na tadda shi da datti ba, ban taɓa zuwa na tadda ƴarku da ƙazanta ba, ban kuma taɓa zuwa na jira abinci ba. Kafin ya dawo sai dai ka ji kawai malam na sallama tun daga ƙofar gida. Allahu akbar. Lafiya Malam Hassan ya ji ƙanshin onga. Dan shi Malam Hassan Allah ya jarbe da san onga. Saboda haka abin da ke so nuna mana ƴan uwa, wannan yarinyar da ya mata godiya, wallahi da iyayenta ba su tsaya tsayin daka ba, da hakan ba za ta samu ba. Shi yasa na taɓa karanta muku wani malami a nan makarantar. Na ce ya tada ɗalibansa kamar da yake karantar da ku haka yanzu a gaba, sai ya duba wata mai hankali ya ga tana da miji, kuma ya san tana da haƙuri da mijin.
Dan akwai wacce take zaune da mijinta tana jin daɗi, akwai wacce take zaune da mijinta tana haƙuri. Dole ne ana samun ɗaya cikin biyu ne. Sai ya tambayi wannan mata take haƙuri da mijinta, sai ya ce wance, ta ce na'am, taso. Sai ta taso, sai ya ba ta abin rubutu, ga allo ga abin rubutu a hannunta, mu bar shi a matsayin chalk, alli kenan. Sai ce ki rubuta min sunayen, dan ya san babanta, ya san mamanta, ya san ƴan uwanta, ya san gidansu. Ya ce ki rubuta min sunayen mutum 25 da suka fi kowane muhimmanci a duniya a wajenki. Sunan na farko da ta fara rubuta ita ce mahaifiyarta. Na biyu sai ta rubuta babanta. Na uku sai ta rubuta mijinta. Na huɗu sai ta rubuta ɗanta. Na biyar sai ta rubuta ‘yarta. Na shida sai ta rubuta ƙanwata. Na huɗu sai ta rubuta yayanta. Ta rubuta ƙawarta, sai ta rubuta mutane 25. Malam ya ce ni na daɗe ban ga mace mai tunani da ƙwaƙwalwa irin wannan matar. Ya ce na yaba da kika wannan rubutun, duk waɗanda kika lissafa na san su. Amma ina roƙonki ki goge mutum biyar, ki ba 20. Biyar ɗin suna da muhimmanci, amma 20 ɗin sun fi su muhimmanci a rayuwarki. Matan nan ta goge biyar ta ba 20. Har ta goge biyar biyar sau huɗu. Ta goge guda 20 ta ba guda biyar. Abin da ta bari a biyar ɗin nan ita ce mahaifiyarta, mahaifinta, mijinta, ɗanta da babban aminiyarta, don ba a wasa da aboki. Yanzu ne abota ta yi wahala, babu amana. Amma da aboki, mahimmancin aboki, da abota ne Allah ya ɗaga darajar Sayyidina Abubakar a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abota ce ta amana wacce yanzu ta yi wahala. Yanzu kusan kowa rayuwa yake kusan shi kadai, sai ɗaiɗaiku ake abota da aminci. Da ta rubuta sai ya ce gaskiya wannan kina da hankali, amma ina roƙonki ki goge mutum ɗaya ki bar mun huɗu wanda duk sun fi sauran muhimmanci. Sai ta goge wannan ƙawar ta, sai ta bar mahaifiyarta da mahaifinta da mijinta da ɗanta. Sai ya ce ki goge guda ɗaya ki bar mun guda uku da suka fi muhimmanci. Sai ta goge ɗa. Ki duba yadda uwa take son ɗa. Sai ya ce to a cikin saura uku nan ga mahaifiyarta, ga mahaifinta, ga mijinta. Ya ce to ki goge guda ɗaya ki bar mun biyu wanda ɗayan yana da muhimmanci amma bai su bi shi muhimmanci. Sai ta shiga tsakiya, sai ta goge babanta, sai ta bar mahaifinta da mijinta da mahaifiyarta da mijinta. Sai ya ce ta goge ɗaya, sai ta fashe da kuka. Ya ce ki yi haƙuri. Sai ta goge mahaifiyarta. Sai ya ce ki faɗa mana dalili. Ta ce duk duniya ba wanda yake so na ake ƙauna ta irin mahaifiyata, ba za a samu kamar mahaifiyata. Ta ce amma mahaifiyata ba ta da buri illa in zauna a gidan miji. Ta ce idan tana da rai a yanzu na ɗauko ƙafa na dawo gida ban da aure, to baƙin cikin zamana a gida babu aure zai iya kashe ta saboda damuwa. Ta ce na goge mahaifina ne saboda ko a gidan aljanna ba za mu yi aure da shi ba. Ta ce amma na zaɓi mijina ne saboda aljanna ta tana ƙarƙashin ƙafarsa. Dan Allah ya riga ya aje ni a ƙarƙashin zama akan namiji. Ta ce wannan ina jin daɗi ko ba na jin daɗi wannan ba shi ba ne, amma miji shine mutunci. Ina fatan kun gane abin da matan nan ta bayar. Kun san uwa fa? Uwa ce fa a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka dawo daga yaƙi aka kamo kamammun yaƙi, nan ga maza nan ga mata, ya shigo inda matan suke. Sayyidina Ali dan Abi Talib ya daka ma kowa tsawa, kowace mace ta zauna, an kamo su kamammun yaƙi. Wata mata bata iya zama ba. An kamo ta tana shayar da jinjiri. Yaron ta yana rarrafe, tana neman ɗan. Manzon Allah bai magana ba, sahabbai sun yi shiru. Da ta hango ɗanta yana rarrafe, ta ɗauko ɗan ta ɗaga nono ya kama, saboda son da uwa take maɗa, sai ta girgiza, sai ta fashe da kuka. Manzon Allah ya tambayi sahabbai ya ce ina so in tambaye ku tsakaninku da Allah, kuna tsammanin akwai ranar da wannan uwar da hankalinta za ta jefa wannan ɗan a wuta? Suka ce babu ya manzon Allah. Baban Fatima ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, inji Annabi Muhammadu. Ya ce wallahi Allah yana tausayin bawa fiye da yadda wannan uwa take tausayin ɗanta. Domin uwa tana tausayin ɗa fiye da komai. Uwa ce ba za a kama ɗanta yana sata, wala ba ta ce mai ɓarawo, zai ce ‘yan uba ne suka sa mai, ko an ɗane shi. Uba ko zai iya cewa ku zo ku kama ɗana ya damu mutane da sata. Ba kuma baya son shi ba, saboda shi ne Allah ya ɗora ma nauyin tarbiyyar gidansa. Amma uwa irin son take ma ɗa. Na fa ga wata mata ta ƙone a Kaduna, gidan suka yi gobara, ƙofa ta rufe, Malam Bello, wallahi ta yi ƙoƙarin ta fita daga ɗakin nan, ba ta fita daga ɗakin nan ba. Amma haka matan nan a jikin ƙofa ta ƙone, amma ɗanta yana manne a jikin, ta kasa sake ɗan saboda son da uwa take mata. Uwa ce kaɗai. Shi yasa wani mutum guda ɗaya idan ya kuskura ya yi abin da bai dace ba dangane da cutar da mahaifiyarsa, ba ƙanƙanin mummunan lamari ya yi. Baya halatta ga kowane irin mutum daga nan A ce mutum ya raina iyaye. Shi yasa duk wanda ya auro wacce ta raina iyaye, ko kika auro wanda ya raina iyayensa, ko ma ya miki laifi, za a ce ai ba mai iya mai faɗa da Zariya. Ko ba a samu malam? Malamu usul ko suka ce alama dan wuta kenan. In dai an ce duk Zariya kai duk ƙwarbai, wai shi in yi fushi suna faɗa da wani, ko zaka ji wani ya fito ya tsaya nan baki yana kallon duk dattijai da malaman anguwan nan da masu mutuncin anguwan nan da masu sarauta anguwan nan, amma wallahi sai ya juya bayan sai ya ce ko sama da ƙasa za ta haɗe zai ga uban da zai hana shi. To idan kuwa babu, to idan kana son ga alamar dan wuta, to wannan shine alamar dan wuta. To idan kin kuskure Allah ya jarabce kika aure dan wuta, masifa ta samu. Amma duk fushin da yake yi, ko da ya sha ƙwaya ne ko yana zage-zage, sai aka ce ga malam ya zo, waye shigo? A malam Magaji ne shigo. Malam eh ƙwarai da gaske shine ya shigo. A Abdullahi Magaji ne. Kai ya yana ganin shi kawai ya tsaki, wallahi ba dan wani ya zo da sai ni maganin ka. To akwai alama yana da imani. To akwai wanda idan ya zalunci matarsa, duk Zariya kaf da wajen Zariya ba wanda za a je a samu a ce wani ka kira shi kai mai faɗa, bai da mai faɗa. Shi ya fi kowa rashin gata a duniya. Duk mutumin da bai da wanda zai mai faɗa, to shine wanda ya fi kowa rashin gata. Amma wacce take da wanda zai ce ke ki gyara kaza, ki bar kaza, ka yi kaza, ka bar kaza, wallahi akwai wannan matsala. An samu ci gaba. To amma sai na karanta tarihin wani yaro, wani matashi wanda ya nadama, nadama mara amfani. Allah ne ya fice wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Wa mene? Ai sai Allah rumomi ne malam. Ai matan ƙwarbai sai suna girki ko suna guga a gida, sai kaji suna kira'a. Wallahi. Ai kwanaki ne shigo gidan ku malam, naje mata wannan ta ɗauka, sai wannan ta aji aya, sai wancan ta ɗauka. Ai malam Allah ya musu baiwa ga iya girki malam. Ga matan ƙwarbai da iya girki. Ga wulakanci, ga mutunci. Allah ya saka muku da alheri. Mahaifiyarsa ta haife shi sai ya tsane ta, Allah kada ya baki dan da baya son ki. Dan babban masifa kenan. Ita uwa baya da zai uwa ta kasa san ɗanta. Amma wannan yana da mahaifiya sai ya juya uwar baya. Ita kaɗai ta haifi, shi kaɗai ta haifa. Kun san akwai cikin mutane a maza da mata akwai mutum mai ƙaryar rayuwa wanda baya iya nuna ubansa ya ce wannan shine ubansa, saboda uban bai da kuɗi. Sai ya duba a dangin su wane ne babba. Wataƙila ma kawai shi ba malle ne, da an magana ce ai ni dan Sarkin Zazzau, saboda mallawa suna mulki. Kuma wallahi tallahi bai da a kakanni 30 ma bai da ba sa haɗu da Sarkin Zazzau ba, sai dai a koma wajen Annabi Adamu da na Hawwa. Amma wai shi ba malle ne, wai ba zai iya nuna babansa ba saboda babansa yana da ƙaramar sana'a, babansa ba a san shi a Zariya ba. Sai ya duba wani baban ko ƙanin baban ko abokin baban ko makocin baban ko ɗan uwan mahaifiyarsa ma, ba ma dangin uban ba, ya rinka biyarin da shi, wai shi ne ubansa. Ana yi ko ba a yi? Matata take bani labarin wata rana suna boarding school a makaranta. Wallahi tallahi wata kawarsu wai babanta ya zo mata visiting. Ta ji na irin wannan wa'azin. Ta ce wallahi ya zo mata visiting, ya zo duba ta a makaranta. Babanta da yake talaka ne, wasu take gaya ma wai ƴan makaranta ƴan ajin su wai mai gadin gidansu ne ya zo, mai gadin gidansu ko ma'aikacin gidansu, wani dai magana da irin wannan. Wai tana jin kunya ta nuna babanta. A lokacin da wani ke neman uban bai ma san inda nashi uban yake ba. A lokacin da wani ke neman uban bai san inda nashi uban yake ba. Dan mata sun ruwaito wani hadisi mala Hasan, kuma kana jin wannan hadisin, wallahi hadisi na burge ni. Idan ka bata mace rai wata aka zage ta, aka ce kina ji ta zage ce ai a zagi uban kamar arziki ne. Ko ba sa hudun wannan? A ba ku ruwaito wannan hadisin ba? Kuma abin da suka faɗa gaskiya ne mana. Ai a zagi uban kamar arziki ne. Mu abin da iyayenmu suka yi mana da abin da muke so ku yi mana shine idan aka yi laifi, yanzu Malam Hassan in yi ma wani laifi, ko babana Malam Jafaru ya ma wani laifi, ko Malam Kabiru ko Malam Bello ko ni ne ma wani laifi, dan na taɓa ma wani laifi sai mai irin zagin da duk wanda aka yi mai zagin nan ba zai damu ba. Wa'azi ne zami, kuma su Malam Hassan ne za su yi wa'azin a Makarfi. Shugaban ƙaramar hukumar Makarfi na wannan lokacin ya ce ba za a yi wa'azin ba. Na ce kowaye ubanka sai an yi wa'azin saboda raina ya ɓaci. Sai ya buɗe baki ya zage ni, amma sai zagin ya min daɗi, ya ce amma kai bai kai halin ubanka ba. Da kai halin ubanka ba za ka zagan ba. Amma wannan zagin da ce min ya dan ka zagan ba zan mamaki, ai iskancin da kai ba kai ubanka ba. Wallahi tallahi nan ne mutanen akan ban mana baya da kura. Amma sai ya ji da na gaya mai magana da bai ji daɗi ba, sai ya ce ban yi halin ubana ba, da babana ya yi mummunan ɗabi'a sai a ce ai ban mai komai ba ne. To shi yasa muke kallon abu muke haƙura.
Saboda kare mutuncin na baya. Iyaye ba wasa ba ne. To wata tana jin kyamar iyayenta, tana gudun babanta saboda bai da kuɗi. Shi wannan yaron yana kyamar mahaifiyar saboda tana da ido ɗaya. Kai, wannan labarin ya bani tausayi. Idan ta ɗauko ƙafa daga ƙauye ta zo birni ganin shi, sai ya ɓoye ba matar kuɗi. Ko kwana 2 za ta yi a gidan nan, ga matar shi mai kirki da mutunci. Ta ce ka yi haƙuri, mahaifiyarka ce, ba za ka canza wata ba. Idanunta ɗaya, idanta ɗaya ne ya tsiyaye. Wai shi yana jin kunya nuna uwarsa saboda dabba ne. Ana canza uwa ne? Ai mahaifiyarsa ko da a gidan karuwai take, a ce ina waƙa kama hannu ka ce zo mu tafi sabon gari. Ga ta ne ba daɗi dai ka nuna ta ce ga mahaifiyarka, ai ka gode Allah da a ce ba a santa. Wai a'a, amma shi sai na gudunta. In ta zo sai ya gudu, in ta zo sai ya gudu. Da ta koma gida gashi ta yi ilimin addini, ta yi ilimin boko. Sai ciwo ya kama ta, sai ta rubuta wasiya. Ta ba ɗan uwan babansa, ta ce idan Allah ya sa na riga yaro na rasuwa, ka danƙa mai wannan amana ce, ka bashi hannu da hannu, wasiƙa ce daga gare ni. Bai ma sani ba, babu wannan wayar, an yi rasuwar. Ya tafi ƙauyen su ya je ya duba, ana mashi abin nan, da nan ma yana cewa dai zai biya wajen ta saboda an matsa mai da nasiha, ka je ka gaida mahaifiyarka. Wallahi kawai sai ya haɗu da ƙanin babansa a hanya. Ya ce dama ina so in zo in same ka a birni in gaya maka mahaifiyarka ta rasu, mun rufe ta jiya. Muna maka gaisuwa. Gashi ba su rabu lafiya ba, dan ta rasu da bakin cikinsa. Ya ce ta bani wasiya in baka, ga wasiƙa. Ya ɗauko wasiƙa ya bashi. Ya ga yadda ta yi ma Allah kirari, ta yi ma manzon Allah sallama salati. Ta ce zuwa ga ɗana ni da na haife ka. Ta ce duk duniya Allah bai jarabce ni da son wani abu kamar ka ba, dan ni na haife ka. Ta ce amma baka so na. Kuma abin da yasa baka so na, kai mutum ne mai son abin duniya, wanda abin duniya zai wahal da kai ɗana. Ta ce idanuna guda ɗaya ne yasa kake guduna. Ta ce shine na rubuta in baka labarin idanuna ɗaya dalilinsa. Ta ce muna tafiya a mota da ni da kai, ina goyon ka da mahaifinka, muka yi haɗarin mota, nan take babanka ya rasu. Babanka na rasuwa aka kai mu asibiti, kai kuma a take saboda bugun da mota ta yi maka idanunka guda ɗaya fita. Shine likita ya ce baya da za a yi, na ce na yadda a cire idanuna a sa maka karayi da idanu biyu, ni kuma an kula da idanu ɗaya, amma saboda idan da na baka kake mun wulakanci. Ya yi kuka, kukan da bai mai amfani ba. Ya yi kuka, ya yi nadama, nadama da bata da amfani. Wannan abin da ya sa kenan nake gaya maka. Shi yasa naka gaya matasa, idan ka je za ka yi aure ko aka zo ranar aure, aka ce a'a ai liman ma zai raka mu gidan aje a gaida hajiya, sai ya tadda uwa amarya tana rawa, za a aure da yarta. Za ka je wallahi akwai gidajen suke ku ne a nan kuke ganin dan nan ku kuna tarbiya, kuna ganin abin daban ne. Yanzu wata idan ana wannan bikin, yanzu ana nan an kawo masu kalangu, ta ɗaura zani a Kwankwaso, ta shiga cikin 'ya'ya da jikoki da yayye da ƙanne, ana cashewa. Malam ko ba a yi? Eh, ka gaya babana. Eh, ka san ta hannun shi nake biyowa ko? To ina gaya maka. A'a, in ka je ka tadda uwa, duk gidan da ka je aure malam, ka tadda uwa tana rawa, to ka tabbatar yadda za a baka. Wallahi uwar dama tana murna ta kosa, za ta yi da ƙwallon mangwaron ta guda guda. Za ta ci ubanka a gida daidai gwargwado wanda. Wallahi Malam Bello, duk yarinyar da ka auro da ka tadda uwarta ba tarbiyya, to kai kawai dama ka daura niyyar cewar magana hawan jini, magana damuwa, magana rashin bacci, magana tashin hankali, magana to wallahi ka daura mene? Ka daura wa kanka alaka da bakin ciki. Amma wacce ka je ka tarar da mahaifiyarta tana ɗaki, za a aure da ya tana ta jimama, za ta rabu da yarinyar nan. Abin da ta fara gaya baban, ta ce kaga yarinyar nan ba za ta tafi yanzu, ga matsala guda ɗaya. Magana wanke-wanke yarinyar nan kullum safiya kafin tashi ta yi wanke-wanke. Kafin tashi ta yi shara. Kafin tashi yarinyar nan ba san wanki ba, yanzu ga yarinyar za ta tafi gidan aure. Kai ka gode wa Allah, Allah ya kawo maka mata mutum ya arziki. Kai nake gayawa ka sawo wani gilashi sai ka ce wanda ya takara. Idan ka tashi aure kaka je ka tura ni wurin da zan je in tambayo ma aure, in je in tadda uwa ta sa gilas irin naka tana min magana tana what? Allah zan dawo in ce ba za ka karɓa ba, ba ma so. Eh to ai ɗana ne gwadon gaya ba ko? Yawwa, kaga dai da muke da iyayen. Eh? To babban matsala kenan. Shi yasa ku ga Annabi Dauda da na karanta muku, Annabi Dauda ya roki Allah tsari da abubuwa huɗu.
Annabi Dauda roki Allah ya ce, ya Allah, kada ka bani dan da zai shugabance ni. Ka haifi ɗa, ɗan ya fi ƙarfin ka, Allah kada ka bani fitina cikin ɗan irin. Ya ce, ya Allah, kada ka bani matar da za ta tsufa da ni kafin lokacin tsufana. Ubangiji Allah, kada ka jarabe mu da wannan. Akwai mazan ma da suke ma mata kisan silifas. Billahi lazi, ka ga budurwa ka ba mutum tsakanin shi da aurenta ya ba ta shekara 20 a haihuwa, amma da sun ƙare shekara 10 a gidan shi, in ya ɗauko ta a mashin ko a mota sai ya ɗauka mahaifin shi ne kai anguwa. Abin da yake ci daban, abin da take ci daban. Akwai maza masu wannan ɗabi'ar fa. Abin da yake sha daban, abin da take sha daban. Ita da ruwan rijiya take sha, amma shi faro zai siyo ya aje a ɗakinsa. Kuma ba wanda ya sai taɓa mai faro a ɗakin. Wallahi babban matsala ce ake fama da ita. Akwai azzaliman maza, baƙaƙen azzalimai wanda ka gansu kawai kaga dan wuta saboda zalunci da yake wa matarsa. Akwai kuma mata marasa imani, wacce zaka dan saurayi kamata malam, dan ƙaramin yaro kamata. Inda mutum zai dace ya samu ya rashin dace ya samu dan sai a riƙa tambaya ta mulkin Sardauna, a ce wai lokacin Sardauna kana ƙarfi ne ko kana Zaria? To kaga Sardauna dai tun 19 wajen 65 aka kashe shi ko? To kaga ko 1965, Allah na tuba dai, ai sai dai su baba su ne suka dan bullo lokacin. Allah, amma daga ni har wannan baban nawa ai ba mu zo ba. Allah baba. A liman, liman ba ka na uku. Kai, wato liman Allah ya mai baiwa karatu ba. In bai da kira'a sai yanzu kamar an kusa tashin kiyama. Har ba liman sallah a masallacin nan? A yau mu tsaya mai magarba ka je da ake kira'a ma. Ghayril maghdubi alaihim. Irin kuke sai da matarsa. Sai da muke zaune ƙofar gida, matar za ta ce, liman ka kawo mana tumatir ɗin. Liman ka kawo mana tumatir. Ita ma da kira'a. Allah ya muku albarka. Annabi Dauda ya ce, ya Allah, kada ka bani matar da za ta tsufar da ni kafin lokacin tsufana. Matsala kenan. Matar take faɗa da kishiya, ta faɗa da yaran gida, ta faɗa da uwan miji, ta faɗa da makota, ta faɗa da ƴan nefa, ta faɗa da masu ruwa, ta tafi islamiyya ta zagi malami dan an doki ɗanta. Ko ba a samun irinsu? Wallahi akwai matar take faɗa da malaman islamiyya, wai an doki ɗanta. Kuma akwai matar da mijinta ba ya iya shiga gida ba sai ayatul kursi. Ya tambayi yara, mama ku tana ɗaki, tana gida? Sai ta yi bacci, ce to ya Allah ka san haɗin shigar fita ba ta shi ba. Allahu la ilaha illa huwa. Saboda masifa. Wai wace riba ta ci ne? Wace riba mace take ci? A ce ki mutu mijinki na farin ciki, Allah ya raba shi da masifa. Da yawa ba akwai matar da in aka kai ta makabarta, wallahi tallahi wani miji idan ko ga farin cikin da yake, Allah kaɗai ya sani. Yanzu Malam Bello yake ba mu labari, ni da Malam Kabiru na suna magana, yana ba wani fatawa. Yace akwai wanda matarsa ta rasu, wanda shi ya san shi in ba yau ya rasu ba. Yace wallahi saboda bakin ciki da firgitar mutuwar matarsa, yace a rannan wallahi tallahi sai da furfura ta keto masa. Malam Bello, ko ba haka ba da labari ba? Saboda yayi bakin ciki da mutuwarta. Yanzu akwai, na sha gaya muku a nan, mutuwa kala biyu ake ba a duniya. Ko dai ki mutu ki huta, ko ki mutu a huta. Allah ka sa mu mutu mu huta. Yanzu tana mutuwa zaki ji duk ƙarfi an yi shiru. Wallahi wani gida da yawa ba su dora abinci ba saboda dora abincin ya dame su. Za su ba sa su cin abincin. Yanzu wace ta rasu, ni tun da muke zama a ƙwarbai ba mu taɓa ganin mace mai kirki. Daga nan har ƙaura. Ka gani wulaƙanci irin mutanen ƙaura ko? Ai to mutunci ka yi haƙuri, na tuna. Ya haƙuri. Eh, ramawa nake. Ai yanzu wata ƴan ƙaura ne tare ni wai a nan. Kai malam, ka zo kai mana wa'azin ciki, kiyaye ni wallahi. Ina tuna lokacin muna zuwa taɗi kanna? Muna zuwa taɗi. Lokacin tana budurwa, sai ta wajen minti 45 ba ta fito ba, ta sa wani jambaki. Me kuka zo yi mana cike? Ko fa ƴan izala ne. Kasan ta da yin izala littafi muke zuwa a buɗe shafi ana karatu. To bari ku ji gaya muku. Wata in ta mutu za a yi ta baƙin ciki saboda ba ta gaba da kowa, ba ta ma kowa shari, ba a taɓa jinta cikin masu gulma ba, ba ta rena miji, ba ta ɗauko magana daga wannan ɗakin ta ɗauko magana da wannan, ba ta haɗa miji da mata, ba ta haɗa ƴaƴa da ubansu faɗa, ba ta cin bashin kowa, ko ta ci bashin za ta biya, kuma ita ba a roƙon ta hana, kuma ita ba ta tsayawa ta yi ta habaice habaice. To irin waɗannan matan duk wacce ta kwanta ta mutu, wallahi bakin cikin da ake ya isa. Amma wata idan ta mutu duk garin nan farin ciki ake, sai ta ce kai, ka ji kuma ka ji sunansa ne kuma shi na taɓa ki da abin alheri, Wai kishiya ta fi kishiya da bakin mutum. Sai ka ji wata kuma an tafi, duniya duniya ba komai bace. Duniya kaga su wancan an tafi, wallahi jama'a suna murna saboda sharrin mutum. To sai mu zaɓi wanda ya fi mana sauƙi, wanda ya fi mana sauƙi. Sai mu yi alheri. Allah ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihuna. Allah ya ce ku tsaye da sallah, ku bauta wa Ubangijinku shi kadai, ku aikata abin alheri, za ku samu kyakkyawan rabo. Ku rinka yin abin da za a tuna da ku. A tuna da mu a mene? A tuna da mu na alheri. Duk wanda ya mutu ana cewa wani ya mutu, kowa ya ce ta mutu, wallahi ɗabi'ar da aka san shi da shi ake lissafawa. Akwai wanda ya mutu ana faɗin wani ya mutu, ni ba ni na sani, ba na san in ce gagarin kaza. Ana cewa wani ya mutu, aka ce wane ne ya mutu, ana ga zama muna fa bakin masallaci ake cewa wane ne ya mutu, a cewa ya mutu, ce kai a na dan giyan nan ne ya mutu, wala mazinacin ne ya mutu, a wannan mai zagi mutanen ne ya mutu, mai zagi mutanen ne ya mutu. To wannan mummunar ɗabi'a ce. Ina faɗi cewar mata ba su da laifi a gidan aure sai ƙwaya biyu. Laifin mata, babban laifin mata guda biyu ne a gidan aure. Mu ne maza muke da laifi miliyan 99,900,199. Amma mu maza muna da laifi wanda calculator sai ta yi da gaskiya da danna shi. Amma mata babban laifin su guda biyu ne. Laifin mata guda biyu ne, amma kada ku ce na yi son kai. Bari in gaya muku laifin namiji kawai guda ɗaya, wanda ku laifin ba zai irgu ba. Babban laifin namiji shine ina iya tashi daga ƙwarbai mutum ya tafi har birnin Kebbi ya ɗauko, namiji ne yana iya zuwa aure ya kai shi birnin Kebbi ya ɗauko mace ya kawo ta Zaria. Ana yi ko ba a yi? Ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da wa, ba ta da ƙani, ba ta san kowa ba, ta zuwa Zaria ba sai dalili. Ba shekarunsa ɗaya ba, hankalinsa ɗaya ba, ba tunaninsa ɗaya ba, kuma ya rinka ɗanɗana mata azaba. In ka zo ka tambaye ta sai ta ce ka yi haƙuri dan Allah wani, kai ne uwata, kai ne ubana, ban da kowa a Zaria. Wallahi wani in ta bashi ta mishi rai, ƙarfe 2 na dare sai ya ce ya sake ta ba mai gida. Ana yin wannan. To wannan shine kawai idan namiji bai da control a fushinsa, to yakan zama ƙanin mahaukaci. Amma mata laifinsu guda biyu ne. Babban laifin mata na farko shine idan aka suka yi fushi, wallahi ba su iya magana ba. Duk lokacin da wai mace za ta ɓata rai, wai namiji wani abu ya haɗa su tsakanin da mijinta, in ta tashi ba da amsa, ba ta ba da amsa mai sauƙi. Wata mata a vocabulary ɗinta babu su, ba ta iya cewa ka yi haƙuri. Wani idan ya magana guda ɗaya sai ta bashi amsa takwas ko tara. Yana iya zuwa ya ce a'a, ba na ce a daina ajiye min takalma a nan gurin ba, an fara ruwan sama fa. Na ce a daina ajiye min takalma a nan. To mace mai hankali, mai tarbiyya irin waɗannan yaran da za mu aurar, cewa za ta yi dan Allah ka yi haƙuri mai gida, ko ba haka za ta faɗa ba? Tashi za ta yi a gaban ta kama kwaci takalma. Ka yi haƙuri in Allah da ba za a kuma ba. To ko giya ya shawo ba zai kuma hauka a gidan. Amma ta wallahi tana ta faɗi, ba za a kwaci ce takalma a kawo ina ruwan takalma kan su shekara su tsoro a nan, wallahi sai ta yi mai kallon uku su ne biyar. Malam ana yi ba. To idan aka samu namiji wanda yake da ƙarancin tarbiyya ta mu'amala, yana iya kalanta ya ce da ita banza kawai. Wallahi ta kalanta ce banza yayi dai. Mara tarbiyya. To mahaifiyar tana ƙofar doka tana aure. In ta tashi bashi amsa ta ce ai rashin tarbiyya sai ka bi ta ƙofar doka. Ka ga bata zagi uwarsa ba, amma ta yi mai ishara da uwarsa ma ba ta tarbiyya. Yana daga hannu idan yana da sakar sai ya doke ta. Shi yasa malam ya ce idan ka ga matar da aka doke ta, sunanta jaka, wacce ake zagin jawawa ce, amma namijin da ke daga hannu ya doke mace ce mahaukaci ne. Mai mutunci bai zagin mace. Ai mata abin lallaba ne, amma mu abin da ke bani haushi da mu, ga musulunci, ga qur'ani, ga wayewa, amma sai ka je ka samu wanda ba ma qur'ani tare da su, sun ma fi mu zama zaman lafiya tsakanin ma'aurata. Wai a ce ke da mijinki wai ba za ku iya zama ku fahimci juna ba. Wani zaki ji shi a ƙofar gida ana tafiyar APC da PDP, wani ana firar ƙwallo, wani ana firar siyasa, wani ana firar sarauta, amma da ya shigo gida duk ba zai fira da matar ba. Wallahi wata mata kuma tsananin ta gama firgita shi. Allah Allah yake, wani ma sai ya gama alwala ya sa buta aljihu zai fita saboda tsaba firgita da matarsa. A ba akwai abokin Malam Hassan da matar ta firgita shi bai alwala da koko saboda masifa. Malam Hassan koko ne ko kunu? Wallahi Malam Hassan baka da mutunci wata rana shi kike ga haka.
Amma na yabe maka. Ha, ba yana bane? Ai yanzu wai mata ta fito wai tana wani abu da nace ke na san ki lokacin kina karama. Kar kuma gaya min haka hada wani, kar kuma gaya min haka da ke to. Na yabe miki. Laifin mata kenan in suka yi fushi ba su iya magana ba. Yanzu wannan menene a nan? Wallahi wannan ina daɗa muku wannan misali, idan wannan kofi ne, kofi da ake shan ruwa, wannan wayar a ce ruwa ne a nan wurin. Idan mulkin ɗayan namiji tashi kina can ƙarshen kujerar wata, ga ruwan ga kofin, zai ce wance zo ki zuba min ruwa a kofin nan in sha. Ko namiji ba zai iya cewa ba. To in kin taso daga cikin zo nan wurin, tun daga cikin kina zuwa nan wurin aikin ibada kike yi. Sai ki taso ki rinka tafiya alifun ba'un ta'un ko jimun kake kai. In ki zo ki kalle ki ce to mai gida ruwan za a zuba maka ko juice ko zobo ko jinja. Haka ake yi. Kwarai da gaske. Ai maza suna son fari da idanu. Me yasa baban nan kana yawan siyo dan wannan abun nan Aisha da ko? Na kamar nan ma an sa ka siyo Aisha da. Kai ma ana samu Aisha da. Yau mace ba 24 hours ba gazal ba eyeshadow ba BOP foundation powder, haba mala, ai da matsala mala. Ai kulota a dan shafa a dan sa a wannan kai ka san wannan kan basa, ai kan basa ai dirka. Ka ga mata tana magana, kai da kanka san mata kake magana da ita. Eh, ba ka zo kana magana da mace kuma kana magana dan agaji namiji ba. Ina za a aje kayan? Ai ba haka magana take ba. Zo ki zuba mu ruwa a kofin nan, sai ki ce to mai gida, sai ki taso sai ya ji daɗi. Amma wallahi wata ce tab, ashe za ka shekara baka sha ruwan ba, kai rin wayo. Ni wallahi ba zan taso ba sai ta gama matsa waya. Daga nan akan zuba mu ruwa a kofi ko aure nawa ne yake samun matsala. Wannan laifin mata ke na farko. Babban laifin mata na biyu in ji malam da yake sa su riƙa samun matsala da maza, akwai bakar ƙazanta. Wallahi malam, duk macen da ka gani a duniya ba wata mummuna sai dai ƙazamiya. Amma in dai mace ce wacce Allah ya mata siffar mace, ya mata halitta da yake zuwa mata ba namiji ba, to wallahi tallahi sai dai ƙazamiya. Ƙazanta tana cutar da 'ya'ya mata. Mijinta baya iya zama a ɗaki, baya iya zama a gida saboda ƙazanta. Ga ƙazantar magana, ga ƙazantar jiki, ga ƙazantar wurin kwanciya, ga ƙazantar abinci, ga ƙazantar bayi, ga ƙazantar ɗaki, ga ƙazantar tsakar gida, ga ƙazantar kaya. Ko wanka ta yi za ta fita sai yarinyar ta tambaye ta, ta ce mama za ki tafi biki, anguwa za ki tafi, ba ta saba wanka da mijinta ba. Tana da atamfofi, tana da leshi, tana da shaddoji ba, ga dogayen kaya, ga irin jallabiyar nan a baya wacce take tada hankalin maza. Amma sai kai sha mamaki, wai matan mu wai sai su rinka zama da kazanta. Wallahi akwai ban mamaki. Mijinta baya iya zama a ɗakinta saboda bakar kazantarta. Akan gadon da take kwance, a gadon take zama, a nan take tankaɗan gari, a nan take tsintar alayyahu, a nan take fiye da dankali, a nan take gyaran doya, a nan wurin take gyaran wake, a nan take ajiye risho, takalmanta da kajin take kiwo da agwagi, a nan suke bacci rana. Idan mijin ke yo baƙi, baƙin da yake jin kunya, kina da kishiya ta gyara ɗaki, ko ranar girki ke ba zai iya shigowa da ɗakin ba. Malam Bello, wata matar da bata da wanka tun zaɓen Buhari na farko. Zaɓen shi na farko bata kuma wanka ba har ya gama wannan mutumin ya haura, sunan shi ne ma? Sunan ku ɗaya da shi. To, Tinubu. To har ya hau. Eh, sai ta shekara 9 bata yi wanka ba saboda baka kazanta. Kitso. Maza da suke son su ga an wanke kai. In aka wanke kan nan a sa riban kai, wanda ya fito da riban ma Allah ya saka mai da alheri. Ki raba gashin nan kala ya zama kashi biyu. Ɗaya ya kalli hanyar Makarfi, ɗaya ya kalli hanyar Zaria. Ki dan sa mai 24 hours a gidanki ne kike ba kowa wallahi. Malam ya shigo. Cikin gida ne ya shigo wallahi. Har zaki mai magana mai daɗi. Ga turare, ga dan wani dan abu nan da yake dan taya safari. Shine mene ai mene malam. A dan Allah ba ka dan ƙara samu dan ai saboda na ga shi ma yana son shi. Shi ne ne ai shado. Ko namiji idan ya same ki da wannan ai ya ji daɗi. Ƙazanta mai ta ƙara. Wallahi ƙazanta ba ta yi ba. Don haka iyaye na mata ina ba mu shawara don girman Allah bai ma kan mu faɗa.
Duk wacce za ta gidan aure, ko waɗannan amare, ina gaya muku, ku shiga da tarbiyya na magana, ku shiga da girmama kowa. Idan yana da uwa, ku ɗauke ta a matsayin mahaifiyar ku. Duk abin da mijinki yake so, ki nuna kina son shi. Duk abin da mijinki yake so, ki nuna wannan abin kina son shi, ko da kina kin wannan abin. Dan wasu matan ba su iya zama da namiji ba. Wata mata ɗan sanda ce, ta zo an zauna ana jira, ce kai, ta ce ɗan sanda za su cuta a Najeriya ba. Allah mala, to ina za a zauna lafiya? Ai matar ta iya zama da miji, ce kai, ai ba da ƴan sanda ba yanzu ko kasuwa aka ce mu je, wallahi wallahi ba za mu je ba, ƴan sanda suna ƙoƙari, sai ya ji daɗi. To amma ke kullum kushe kushe kushe, duk abin da mijinki baya so shi kike so, an samu matsala. A je da tsafta, a je da kamun kai. Ki san magana zaki da miji, ki san magana zaki da uban miji, ki sai da zaki magana da ƙanin miji, ki san magana da zaki da almajiri, ki san magana da zaki da ɗanki. Kowanne ki bambance matakin hankali ke. Amma uwa za ta aure da ya, wasu su tara masu irin wani maganin na mata saboda shirme. Wai magani, wai maganin mata, wannan a ci da dabino, wannan a sha da zuma, wannan a yi tsome, wannan a yi turare, wannan a sa a zogala, wannan a zuba amin. Ga ƙazanta. Ɗakin da motan ka duba, wallahi sai ka samu kwanuka sun kai 10 maganin mata ne. Amma ba ta da maganin ilimi na addini wanda za ta iya mu'amala. In ba mu'amala, ina zama yake? Ina zama yake? Saboda haka ni daidai wannan gaba nake jan hankalin ku yi wa Allah, waɗannan yaran da za a aure, ku yi wa Allah, ku ja mana addu'a, a rinka cewa Allah ya ma iyayenku albarka. In kuka je, in kina da abokiyar zama, zaman ta take daban, zaman kike daban. Mijin ku ɗaya ne. Idan mijin ku ya adalci, wannan ya rige nashi. Idan ba adalci ba, zai gaya ma Allah. Kai ki tada hankali ki je gidan aure ki ce wake dole abin da aka yi sai an yi. Akwai wani abu da mata suke yi, ki je ki tada mace tana da 'ya'ya bakwai, ke kuma kina da ɗa ɗaya, ki ce dole abin da aka ba mai mace mai 'ya'ya bakwai shi za a ba ke ma baki da adalci. Yanzu in za a ba da abinci da wasu ke da 'ya'ya bakwai da ke da mai ɗa ɗaya, ai ba za a raba abincin daidai ba. In ko namiji ya ba ta tiya biyu, ya baki tiya biyu, to azzalimi ne, dan bai da adalci. Ya kamata idan ya ba mai 'ya'ya bakwai tiya biyu, to ke ko rabin tiya ya baki ke da ɗa ɗaya, wallahi ya ishe ku. To kai ki sa idanu ki ce dole ke sai an baki wannan. In yana da 'ya'ya bakwai, yanzu ya siyo atamfofi guda nawa zai siyo? In ya siyo da nata da ɗaya ta ne guda ɗaya, ita ko wancan nata ne da guda bakwai nan nata. Kai ki ce da an kwashi kayan an kai ɗaki, dan nan ma ana samun matsala da mata. Saboda haka mai maka mu adalci, kowanne Allah na bashi rabo daidai da shi ne, ba za ki ci rabon wani ba. Abin da kuke haihuwa ko yi abin nan ba a tarbiyyar su aka yi haƙuri, wata sai ki ga yayin da kika haifa farin ciki da jin daɗi ya kama ki, sai ki yana mama dan Allah ki shirya, ina son mu biya ta Dubai ne, sannan mu dan zagayo ta America, sai mu sauka Saudi Arabia, sai mu sauka babban birnin Makarfi. Kaji yarinya zaki kika ce mene eh? To America ta fi Makarfin ne? Wallahi ba ta kai Makarfi ba a waje na kai ki nuna wannan abu. Makka ce kawai ta fi Makarfi da Madina. A ba Zariya wake ta da Zariya ne daga baya ta. Allah ya muku albarka. Daga ƙarshe ina muku addu'a. Waɗannan iyaye naku suna son ku, suna ƙaunar ku, suna muku fatan alheri. Idan ka rasa mai maka faɗa, ka shiga uku. Ku yi abin da za a rufa juna asiri, kuma iyaye don Allah a yi haƙurin zaman aure. A yi haƙurin zaman aure. Mu yi ƙoƙari mu maida yanayin mu zuwa ga Allah, ƙasar mu tana cikin wani hali. A yau ɗin nan an tashi a ƙaramar hukumar Makarfi a wani gari ana ce mai Marke, an kama sarkin garin an mai yankan rago an yanka shi, kuma an ƙona gidansa a nan ƙaramar hukumar Makarfi. Wannan wa'azin naku ne hana mu wuce wurin nan saboda ba na son mu saba alƙawari. An riga an yanka shi, an mai jana'iza, abin da ban tausayi. Aikin kenan yanzu ga Malam Bello abokina mutumin Zamfara ne, da zai gaya muku irin abubuwan da suke faruwa za ku yi mamaki. Kwanan nan aka gayyace ni Zamfara, na je ne wa'azi. Wallahi limamin masallacin na Rabi'a shi ya limanci da nan, ya wa'azi a nan ne wa'azi a masallacin. Kawai muna hanyar tafiya za mu tafi Lagos wajen tafsir, ake kira da ake gaya min cewa gashi nan barayi sun je sun ɗauke shi har inda yake zaune, sun tafi da shi ma sun je sun yanka shi. Kuma hisabi sai dai gaban Allah. Wallahi tallahi duk wanda aka kashe an kashe shi kawai. To muna cikin wani hali na rashin tsaro, ga tsadar rayuwa, ga babban masifar da muke fama da ita kike juna.
Kana zama da mutum da zuciya ɗaya, wani gidan ku ɗaya, amma da zai ga ana rabon ajali sai ya duba lambar ka. Ba abin da kai min. Ga sallah ana yi ga gaba, ga sallah ga ƙiyayya, ga sallah ga hasada, ga sallah ga ƙyashi. Ya kamata mu daina wannan ƴan uwa. Dan Allah mu wanke zukatan mu, Allah ka ba mu zuciya mai nufin kowa da alheri. Nan wurin ya kamata mu taka barki. Sai dai ina muku addu'a saboda kuna da kirki, kuna da mutunci. Duk matar take tana jin tsoron kishi, Allah ya raba ta da kishiya. Wacce ko take ita kadai aiki ya mata yawa, Allah ya kawo ta biyu mai hankali. Wacce take so biyu, Allah ya kawo ta uku mai mutunci. Wacce take so uku, Allah ya kawo ta huɗu mai ban dariya. Allah duk wacce amin, Allah ka rubuta sunanta gidan aljanna. Wacce ta yi shiru ko Ubangiji ka yafe mata. Mai harara ta ma Allah ka yafe mata. Saboda haka ina muku fatan alheri, Allah ya saka muku da alheri. Malam Kabir, ka je na ga maka bakan magana. Ma Bello, wai daga jin an ce kana da mata ɗaya shi ne yake gaya ma bakan magana. Ai tun da suka gane cewa mata kaɗai ko shi ne yake maka bakan magana. Ya ce wai yanzu duk kuɗin mutum da ce eh. A zai shi kuɗin shi a kaza suke karewa. Da juice. Allah kai ma Allah ya maka kanga ƙarfe da kafirci. Kai mana tsari da talauci. Ka raba mu da ganin bakin ciki duniya da lahira. Na? Allah da ke. Za mu same shi yanzu? To in dakata ko? To Malam Kabiru ya ce mu dakata saboda mu je mu cika wani alƙawari nan. Allah ya sa albarka. Baba nan Allah ya sai na zo insha Allah. Ina nan zan abin nan insha Allah. Yawa. Ma bashar ɗaya na dare? To Allah ya kara mai lafiya. To zan dakata nan ce na? Zan dakata a nan, zan ce fa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. A duba da yanayin lokaci kuma Sheikh suna kan hanya a har Mama Kabir.
Bai na so ya baka dama ne ka wa'azi.
Lallai kuwa.
In ko zaka wa'azi kake wayan. Ka dai kawai ko ya ka wa'azi.
Gaskiya.
A ai wa'azi tun ne zaka yi wa'azi.
Malam Muhammad Kabir, a cikin minti 2 ka yi wanka da ɗauraya har da shanyawa akan zantuttukan da Dr. Aliyu Rashid Makarfi ya gabatar a nan kafin mu gangara zuwa wajen liman kuma yi mana addu'a insha Allah.
Mun yi wata shawara kafin Malam Kabiru, akwai Malam Muhammad Bello Gusau zai faɗi kalmomi biyu. In ya faɗi kalmomi biyu sai Malam Kabiru ya karkare, sai liman ya mana addu'a, sai mu tashi mu je gida mu ci shinkafa. Saboda inda aka yi bari zo ka ja mu kujera ta a baya. Zo ka janye mu kujera ta. Ya Malam Kabiru ya dawo ne ya zauna ba. Ni na ai na dan koma can ne in zauna.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على عبده وحبيبه المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بعد. Uwa mata, uwayenmu masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gurguje zan ja hankali da abu ɗaya a cikin jawabai ko in ce wa'azuzzukan da malam ya gabatar a wannan waje. Na farko muna fatan Allah ya sa abin ya tasirantu a cikin zukatan ku da mu gaba ɗaya. Wato abu mai muhimmanci shine da malam ya magana a kansa shine tsafta. Wato akwai hikimomi cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wanda yake ɗaukan matanin hadisi gundarin shi ya hukunci ko ya fassara shi don gudanar da waɗansu matsaloli na addini ba tare da fikihun da ke cikin hadisin ba, akwai matsala babba. Wato duk lokacin da kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwama magana tare da imani, to abin da yake nufi da kai akan wannan aikin kawai direct to aljanna. Akwai wani abu da muke nema da ya wuce aljanna? Dukkanin mu nan inda za mu mutu yanzu, a ce mu mutu yanzu daga nan masallacin sai aljanna, akwai wanda zai hita masallacin nan? Ba wanda zai fita. Ina sa rai ba wanda zai hita, sai dai wanda take da dan wani alkawari na kuɗin adashi, kila ba mamaki ta ce a bari ta ansa gobe ta fasa. Eh, to duk lokacin da kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwama wata magana da imani, to yana so ka je aljanna ne kai tsaye.
An haɗa tsafta da imani, annazafa. Don haka al'ahaya shi ma min imani. Duk lokacin da kaga magana tana da alaƙa da imani, to aljanna ake so ka. Akwai wasu wurare guda 10 da nake so muku magana akan su yanzu a gurguje, wayanda su ne tsaftar mace a taƙaice. In ta ƙara akan wani abu sama da haka ba laifi. Amma na farko, ana son idan kika yi wanka kika fito, to ki ƙoƙari ki gyara kunnen ki guda biyu. Gyaran kunne guda biyu yadda kuke yi ba haka ake. Abin da ake yi shine bayan kin gama wanka, ki ɗebi ruwa mai haske, sai ki zuba wa kunnen dama, sai ki kwantar da kanki, sai ki juyo shi sai ya zube ƙasa. Sai ki zuba wa kunnen hagu, sai ki juyo sai ya zube ƙasa. Sai ki sa tishu ko wani kyalle mai tsafta ki goge kunnen ki. Abinda za ki yi ki kare da wannan tsaftar wajen, in kika gama ba za ki rasa wani humra ko wani turare mai kyau da za ki dangwalo, sai ki shafa ciki ki goga ta baya. Wuri nawa kenan? Waje ɗaya. Ai kunnuwa guda biyu aiki ɗaya ne, hukunci ɗaya za su ɗauka. So ko wurin shafa alwala in ka lura ba za a ce ka shafa ɗaya ba kafin ka shafa ɗaya. Don haka gaba ɗaya ce. Wuri na biyu shine kafar hanci. Ki tabbatar hancin ki baya tara majina da me ake cewa kuma wannan tasolo, tasolo ko kuma muka ce tasoni, tasoni baya tara wannan dattin, saboda akwai matan da Allah ya musu baiwar gashi a cikin hancinsu. Wata in ka duba musamman wayansu zaka ga hanci tunda mataki-mataki ne na kyan shi da halittar shi da kazan shi da kofofin shi, zaka iya hango wasu alamu na halittar cikin, sai ka tarar da majina ta bushe a ciki. To shi ma ana buƙatar hancin ki ya zama kina tace shi kina gyarawa. Wuri nawa kenan? Wuri biyu. Wuri na uku shine ana buƙatar bayan kunnenki, saboda yana da alaƙa da wurin kwanciyar aure. Wannan wuri yana da tasiri. Saboda haka waɗansu matan ba su da mijinsu ba zai gane inda yake shine abin da yake da alaƙa da mutuntakar kwanciyar aurensu ba sai ta bayan kunne. To ana buƙatar ya zama kina goge shi kina goga mishi turare. Waje nawa kenan? Waje uku. Waje na huɗu shine baki a kan bakinki ya zama kina yin brush ko kina aswaki gwargwadon ƙarfinki. In kin samu iko na yin brush na yin na bature, wallahi alhamdu. In baki samu baki samu aswakin ki ki ajiye. Duk magariba ce ki ci gaba da goge haƙoranki, Allah akalla minti 30 ki kuskura bakinki, ki samu ɗan dabino ko wani abu mai ƙamshi ko wani sweet ki dan ci, zai haskaka bakinki kuma ya kamsa shi. Waje nawa kenan? Waje na biyar shine nan da nan. Kaji wata babbar matsala da akwai lokaci da na muku da irabin wayannan wajaje mai faɗin gaske. To amma dai a taƙaice shi ma ana buƙatar alal aƙalla duk sati ki aske shi da shebur reza, ki kuma goge ki sa turare ki dinga gyara shi koyo shi. Waje nawa kenan? Waje biyar ko? Waje na shida shine gwiwar hannu. Wannan tana da matuƙar muhimmancin gyara. Shi yasa zaka ga mafi yawan iyayen mata nan waɗansu nasu yayi baƙin kirin. To ba wai baƙin ba ne ko dan dafawa aiki, datti ne. Wuri nawa kenan? Wuri shida. Wuri na bakwai shine gwiwar kafa. Ana buƙatar mace ta gyara shi. Shi ma ya zama kina goge shi da dutse ko da wani abu mai iya goge ya fitar maki da dattin wajen, kina shi da wani mai da kika ware da kike shafa mishi dan ya laushi. Sai wuri na nawa kenan? Wuri bakwai ko? Wuri na takwas shine tsakankaninka. Tsakankaninki, in na ce tsakankaninki kowa fahimci me ake nufi. Wannan tsagin kafar cinyar ki da abin da ya shafi mara cikinki ya zama kina goge shi, domin wuri ne matattarar datti. Domin lokacin da mace take ɗaura zane ko hijabi tana tafiya, akwai ƙurar da take ɗauka tana yin ciki ba ta san da ita ba. Yana fatan mun fahimta. Don haka wannan ƙurar tana haifar mata da wannan ƙarnin wajen da datti, taruwar datti. To zama koyo shi kina goge shi, kina da wani turare irin miski mai kyau da kike shafawa. Waje nawa kenan? Waje tara ne. Waje tara kenan. Waje na 10 shine makharijaini ɗin nan guda biyu da ake ambata, gaba da kuma baya, dubura da wurin fitsari. Wato wurare ne da shari'a ta ambace su masu matuƙar muhimmanci wajen tsaftar ƴa mace, wanda yana da alaƙa da sauran bojin jikinta gabaki ɗaya, zai taimaka mashi wurin haskaka da ƙamshi. Duk inda waɗannan wuraren suka gyaru, gadon baya ya gyaru, ƙirji ya gyaru, ciki ya gyaru, Gashin kai ba za a bar shi da datti ba, sawun kafa ba faso. Ina fatan kun fahimta. Saboda haka yana da kyau 'yan uwa mata ku karɓi wannan nasiha ta malam, ku karɓi wannan, ku saurari wannan wa'azi tare da niyyar karɓar shi da yin aiki da shi, musamman ɓangaren tsafta, domin tsafta na daga cikin abin da namiji ke sha'awar kusantakar mace, ko ya so ta, ko ya saurin son dawowa gida, ko yawan son fira da ita, ko yawan son ta kusance shi suna zaune tare waje ɗaya, wanda babu wani abu da wata alaƙa da ta wuce wannan a wajen zamantakewa. Muna fatan Ubangiji ta'ala Allah ya mana jagora, kuma Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah ya muku albarka, wannan aure Allah ya sanya mushi albarka, Allah Ubangiji ya sa a yi na Bahaushe yake cewa Allah ya sa a ce gwara da haka. To Allah kuma ya saka wa iyaye da alkhairin ladan tarbiyya da suka bayar. Muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Malam Muhammad Kabiru. Malam, gabatar da shi mana, isa gabatar da shi.
Allah ya saka Malam Muhammad Bello da wannan ta'aliki da yi mai ban ƙaye. Ga alama wannan ya shiga sosai da sosai, na ga an rubuta shi. Kai tsaye cikin minti 1 da saƙon 30, Malam Muhammad Kabir Abdulhamid, kai ma ka jefa naka kalmomi masu ban ƙaye.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah, ina shaidawa hakika babu ma abin bauta da gaskiya kadan ba Allah ba, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, shine wanda Allah ya kula littafi na gaskiya na hakika, wata kamar Qur'ani. Bayan haka, jama'ar musulmi, iyaye mata masu albarka, yayi da gane jaddada sallama ta Islama da yan uwan abokan da'awa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi murna matuƙa sosan gaske gani yadda ɗan uwa abokin gwagwarmaya Fadilatu Sheikh Ali Adam Rashid ya gabatar da nasiha kuma ya yi adalci a darasin da aka bashi, ya tattauna da mu akan ababe mabambanta, mu'amala, zamantakewa, rayuwa da haƙuri. Da ɗan uwanmu Sheikh Malam Bello daga garin Kaduna, mazaunin Zamfara ma yana zaune Kaduna yanzu, shi kuma ya gaya mana waɗansu kadiya guda 10 waɗanda idan muka tsare su muka kiyaye su za mu gudu tare mu tsira tare. Ababen da nake da su guda 30 waɗanda mace za ta aikata su ta mutu ta shiga aljanna, Allah ya sota, mijinta ya sota, duniya ta sota, kuma ta mutu ta samu gidan shiga gidan aljanna, guda 30 ne. Amma ban sani ba lokacin da aka bani. Don haka ba za su faɗi ba, sai dai zan faɗi kwana ɗaya, shauran abi ɗan uwana Malam Hassan ya Musa bashi zai karanta muku su in Allah ya yarda. Guda ɗaya shine mace ta ji tsoron Allah, wadda ta yi aure ta ji tsoron Allah, wadda za ta yi aure ta ji tsoron Allah, wadda take an sake ta daga gidan mijinta ta ji tsoron Allah. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ita duniyar nan ɗungurungum ya halicce mu ne domin mu bautata wa Allah. Aure bauta ne na Ubangiji. Waɗansu mata suna ɗaukar aure a babi ne na fashion. Karima ta yi, Fauziya ta yi, Juwairiya ta yi, Hindatu ta yi, Safiya ta yi, Fatima ta yi, Maryam ta yi, ni ma bari in yi tun da su ma sun yi. Sun ɗauke shi a matsayin fashion. Aure ba fashion ba ne, bautan Ubangiji ne. Ki ɗauka idan kika yi aure, kin je ne za ki bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda Allah ya ba mu labari cewa ita mace ɗungurungun samun aljannarta yana ƙarƙashin ƙafar wane? Ƙafar mijinta ne. Idan kika yi masa ɗa'a, kika yi biyayya, kika yi ladabi, kika yi abin da Allah yake so, sai ki samu aljanna, mijin ke samu aljanna. Amma idan kika saba ma abin da Allah ya zo da shi na shari'a na hukunci, kika ƙi yin biyayya ga mijinki, kika ƙi yin biyayya ga abin da mijinki yake so wanda shine sunna na Allah kuma shine sunna na manzon Allah, to a ƙarshe za ki mutu mijinki ya tafi aljanna, ke kuma ki tafi wuta. A'adana Allahu minan nar. A jin tsoron Allah shine mataki na farko a cikin ababe guda 30 da za ki aikata mijinki ya soki, uwanki ta soki, ubanki ya soki, duniya ta soki, Allah ya soki, manzon Allah ya soki, ki mutu ki samu shiga gidan aljanna.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari takaitaccen jawabi daga bakin Sheikh Muhammad Kabir Habib. Wanda zai karkare shi ne liman. A ranar liman.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni addu'a zan yi, ba ƙarin bayani ba, sai dai kafin addu'a dole mu yi godiya ga waɗannan baƙi namu da muka yi. Babban abin farin ciki shine irin 'yan uwantakan da ke tsakani. Duk lokacin da muka gayyace su, duk wani uzuri in ba ya sha ƙarfin da ba za su iya amsa ba, sai sun halarta. Ba 'yan uwantakan da ya wuce irin wannan kuma da ƙauna. Za ka muna addu'a Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya rubuta abin da suka gabatar a ma'aunin ayyukansu na alkhairi, kuma gaba ɗayan mu da mu da su Allah ya haɗa mu a gidan aljannar Firdaus tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan amare insha Allah muna masu addu'a Allah ya sanya kula alkhairi, kuma ya sanya auren su albarka, kuma su samu zuriya tayyiba. Dukkan mu kuma gaba ɗaya, masu auren da wanda ma suke nema duka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu, ya albarkaci bayan mu, kuma ya kyautata ƙarshen mu. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت فتنة قوم فاقبضنا إليك غير مفتونين. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين. اللهم إنا نتوسل إليك بجلستنا هذا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أنزل الأمن والاطمئنان في بلادنا، اللهم أنزل الأمن والاطمئنان في بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم عليك بالظالمين، اللهم عليك بالظالمين، اللهم عليك بالظالمين، اللهم عليك بالمختطفين، اللهم عليك بالمختطفين، اللهم عليك بهم إنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اكفنا شرهم بما شئت يا عزيز يا قهار، يا عزيز يا جبار، يا عزيز يا منتقم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله.